Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan an yi hutun ƙarshen mako lafiya. Kamar kullum, Muhammad Abubakar Suleiman sunana, ina tare da abokin aiki Shirinmu na wannan lokaci zai karkata ne ga abubuwan da suka shafi ƙananan sana'o'i da ma manyansu, haka zalika akwai abubuwan da suka shafi dogaro da kai.
Naomi David.
Naomi, barka da wannan lokaci.
Muhammad, ka shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya hutun ƙarshen mako?
Hutun ƙarshen mako, alhamdulillah za mu ce.
Gaskiya ne.
Ke san an ɗan samu dama an yi ziyarce-ziyarce.
Fita haka? Ba laifi.
Ba za a rasa dai gurin zuwa ba, na sani ke ma.
Ba za a rasa ba gaskiya. Wato Muhammad, akwai wani abu da ya faru a wannan hutun makon da na je gun tela ta ce, kuma sai muna zaune haka a shagon tela. Wato sai wani mutum ya shigo da wata atamfa. Yana shigowa sai ce, "Da Allah tela, dan duba mu wannan atamfan nawa ce?"
To.
Sai tela ta ce, "Eh to gaskiya wannan atamfa za ta iya wuce 1500 zuwa 2000 ba." Sai ce, "La, ai 5000 ta karɓa yanzu an na hannuna." Wato Muhammad, abin ya mutuƙa bani haushi saboda ban san me yasa mutane suke cuta ko kuma in ce a'inci suke yi ne a cikin kasuwancin suke. Gaskiya bai kamata ba. Musamman ma idan namiji ne ya je siyan kaya kamar irin atamfa haka, ka san ba sanin su suka yi ba. Bai kamata ba, ko kana son ka ci riba a cikin abubuwan da kake sayarwa, ba a ce ka zuba kuɗi ya zo ya yawa da mutane ba za su taɓa irin yadda da kai ba a cikin kasuwancin da kake ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ban ji daɗi ba, Muhammad.
Akwai abin da ake cewa ci ɗaya kumburin ciki.
Gaskiya.
Za ka iya cin riba wacce ta wuce ka'ida a gurin mutum, to amma kuma ba za ka samu damar ɗorewa akan haka ba, saboda kin san wani lokaci akwai wani kallo na mutunci da kaka yi wa mutum. Wasu ba sa duba ga kila ma wani na kusa da kai ne, zai iya zama abokinka ne ko kuma dai wani makoci, amma a kasuwanci sai a ha'ince ka.
Wallahi bai kamata ba.
Idan ka je kasuwa, ka je da farashin yake, ko kuma Allah ya sa wani dalili ya zo ka ga yadda asalin farashin yake, sai ka ga ka daina sha'awar siya.
Ya sa ka je ka gane. To gaskiya ba za ka taɓa yadda ba da wannan mutum Gaskiya, saboda shi ma mutum yadda ya dinga magana ya ce gaskiya fa ya yarda fa da matan nan, amma saboda me za ta cuce shi?
Kwarai da gaske.
To kaga gaskiya bai ji daɗin wannan lamarin ba.
Wannan batun ya tuna min da wani wanda yake cewa za mu sayi magunguna, matarsa ba ta da lafiya, za mu sayi magani. Muka ta wuce shagunan magunguna, yake ce min ai shi akwai shagon magani na musamman da ya saba siya, saboda duk wannan unguwar babu wanda ya kai ta sauƙi, amma dan abin da take ragewa bai taka kara ya karya ba.
Da yake zuwa ya siya. Sarki. Ba yawa. Wallahi.
Yan ₦2, ₦5, naira 10 dan sauƙin nan sai ƙwarai da gaske.
Kuma fa daga nan fa riba fa take tara ba za ka gane ba, saboda mutum ɗaya sai zo ya siya kayayyakin nawa a wajen ta a rana ɗaya.
Shi kasuwanci dama an ce abin da ake cewa turnover ko yawan juyawa shi yake kawo albarka a ciki, ba wai ka sa ƙazamar riba ba a zo a ƙi siyan kayayyakin.
Turnover. Gaskiya ne, to Allah ya sa dai mu dace.
Amin summa amin.
To masu kallon mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin rahoto. Idan kun shirya, ga rahotonmu na wannan rana.
Yaɗa jita-jita wata aba ce take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin ɗan
A yau masu kallon mu, muna nan inda ake sana'ar sabunta robobi ko kuma kayayyakin da aka yi amfani da su a maida su sababbi, wato recycle items a turance. A yau za mu yi duba akan irin nasarorin da ake samu a cikin sana'ar, ƙalubale da koma dai mai wannan sana'a ta kunsa. Sannu a hankali in kuka biyo mu a cikin wannan sana'ar, za ku ga me rahoton zai kawo muku.
Wannan ta ƙunshi akwai roba, akwai leda kamar ta fiya wata haka da sauran ledodi da duka abin da ya shafi roba muna sabunta shi. Kuma mun sabunta shi, ma'ana mun yi recycling ɗin shi, muna zuwa mu buga robobin, ainihin robobin da ake cin abinci da su.
Wato idan aka bar kama da irin mutanen da suke ƙarƙashinmu muke mu'amala da su, wato abu ne mai wahala. Tun daga kaya yana scrap, kai crushing, a zo a sarrafa shi dai har ya zo ga inda za a kai shi ga mashin ya zo ya sarrafa shi ya fitar da wani abu da mutane za su yi amfani da shi.
Nakan iya taimako yara, in ɗauko yara daga wani guri su zo su ma su ci abinci. A wuni sukan iya samun 500, 600, 1000 har ma 2500 wani zubin sukan iya samu. Akwai magidanta a ƙasar mu wanda taƙaice za su kai irin mutum bakwai ko takwas haka.
Ina sara, ina wariyar roba. In na je makaranta sai in zo nan in aiki in sara. A gaskiya ba na fuskantar komai. Normal, in muka gama za a ɗau kuɗin mu a ba mu.
Eh to, gaskiya dai yanzu wannan aiki namu Muna fuskantar matsala kala-kala, muna ɗan yankewa ko kuma muna sara dai, muna ɗan sarewa da adda haka.
Yauwa, na farko dai in kika duba can ba waje za ki ga wajen da ake wankewa. Aƙalla a kullum sai mu ƙarar da kilin sama da kwali nawa wajen wanke wannan robobin su da sababbi, a wanke, a zo a sheƙe da fanka, a yi musu duk gyaran da ya kamata. Sannan cikin injin recycling ɗin da za su shiga, in kika je kika gan shi, hitoci ne da shi yake dafa ita roba ɗin ta fito a sabuwa. So kin ga abin da aka ce ya dafa, to duk wata cuta in Allah da ba za a same ta ba.
Allah subhanahu wataala ke iya karewa. Saboda haka zaki ga wata allura ce ma ta asibiti kamar irin wannan da ake wanke allurai na asibiti, in muka sa su a ruwa muka sa kilin, Allah zai taimake mu ya su yi ƙasa, sai mu tsame mu wanke daban, wannan ya fita, sai mu zubar da dattin a nan kenan.
Alhamdulillah, nasara kan ba abin da za mu cewa Allah sai dai mu gode masa. Domin nasara ta farko a ce yau kana da wuri, kana da ma'aikata da suka dogara da wannan wurin, shi kaɗai nasara ne. Kuma alhamdulillah a wannan sana'ar da muke a ita muke ca, muke ci, muke komai, har mu tallafa wasu masu. Wannan nasara ce babba.
Ina yi musu kira a gare su don su ma su zo su kama wannan sana'a su dinga yi a rayuwar su ma za su samu ci gaba kamar yadda muka samu.
Eh dai ina kira ga matasa irinmu, ya kamata su zo kamar yadda mu ma dai aikin dai da wahala, amma su ma su jajirce su zo su dinga aikin.
Shawara ta ga matasa, ya dace a ce mu buɗe idonmu, mu buɗe tunaninmu. Mu dai gashi a yanzu ba aikin gwamnati muke ba, kuma wanda ni a taƙaice na fara aikin gwamnatin ma gaskiya na daina, na dawo nake wannan sana'a. Ya dace a ce duk matashi da ya kwana ya tashi a Najeriya bai dace a ce tunanin cewa sai ya je aikin gwamnati ba. Ya dace matasanmu su daina raina sana'a. Akwai sana'o'i da dama wanda in mutum ya je zai zauna lafiya, zai zama cikin rufin asiri, zai taimaka kansa har ya taimaki al'umma.
To masu kallon mu, kun ji irin koken dai da suka kawo muku da kuma irin nasarori da kalubalen da duka ake fuskanta a cikin wannan sana'ar. Kuma kun ga cewa wannan sana'a tana ɗaukar mutane sama da 100 duka a cikinta, ta hanyar da ta wannan sana'ar ma mutane suke samun ciyarwa, shayarwa da duka hada tufatarwa. Da fatan ma wanda yake tunanin wannan sana'a ba sana'ar yi ba ce, to ya farka, domin sana'a ce wacce take taimakan mutane da yawa a cikinta. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Masu kallo, rahotonmu na wannan lokaci kenan, da fatan an ji daɗin wannan rahoto da yake lokaci ne da akan ji daga bakin al'umma abubuwan da suke damun su. Naomi, an riga an shiga wannan zango, mun ji halin da gari yake ciki.
Gaskiya ne, wani ne yake cewa wai ku ina kuke samu irin abubuwan da yake damun rayuwar
Mu yanzu mun faɗa wa al'umma abin da muka ji, abin da ya dame mu a ƙarshen mako musamman.
Wani kuma ra'ayin shi zai iya cewa ai ni baki san da na je na siyo wannan kayayyakin ba, saboda ko da yake a cikin shagon lokacin da muke magana wannan kayan, sai wata take cewa kar ku tsananta wannan magana, zai iya yiwuwa riba take son ta samu. Ba a ce kar ka samu riba ba, amma kar ka zuba riban nan yazo yayi yawa. Yanzu abin 2000 ka je ka sayar 5000.
Ya danganta da waɗanda kake kaiwa kayan. Akwai wanda yake bayani cewa manyan manyan gurare kamar irin garin Abuja, akwai wanda ya ce ya kai kayayyaki zai siyar. Da ya je yake ce musu gashi kayan nasa dubu kamar 7, 8,000, sai kowa ya daina kula shi. Sai wani ya kira shi gefe ya ce kai ai nan ba a siyan kaya masu wannan daraja, waɗannan ɗin idan da zaka dawo da su ka ce yan 20,000 ne, 30,000, to za ka ga yadda za a saye su.
Eh, haka ma ake cewa. Masu kaza kaza, sai ka ƙara mishi kuɗi kenan.
Haka kuma aka zo aka haɗa da manyan da ƙanana aka gwamutsa, Aka ƙara masa farashi, sai gashi suna saya.
cakuɗa.
To su da haka fahimtar su take, idan zaka sa kuɗi mai tsada sai ka kalli yanayin mutane kafin ka ƙara musu.
Abun kai kaga mutane su dinga cewa wannan ma ba original ba ne ba, wataƙila fake ne.
Kwarai da gaske.
To gaskiya ba haka abin yake ba.
In kin koma can irin wuraren, ni ma zan dinga kawo miki kaya masu tsada.
Ah, no, ina ina Ai ni na san nawa ake siyarwa.
A wai kin koma can ai zaki manta da irin nan.
Haba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To bara dai mu koma tukuna sai a san yadda za a yi. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan rahoton namu na wannan rana. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shiri na gaba, wato zango na gaba kenan a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu, inda za mu je ga shirin nan na sana'o'inmu. Ga kuma uwar sana'a muna kusa da ita.
Eh, ha to ai dama yi. Wata ta gani a hanya ta ce gaba ɗaya ki gama haɗe sana'o'in nan gaba ɗaya, yanzu gashi da kina ta kaza kaza, saura kuma ki fara siyan sila filaye da motoci.
Sana'a goma. To ai kin san aka ce ba a san inda za a dace ba. Wani lokaci kin san kasuwanci, wani lokaci zaka iya ganin yau nan take ci, gobe Da ke ci dalilin da yasa ake neman sana'o'i daban-daban kenan, amma dai yana da kyau a sami wanda mutum ya kware a kai.
Kware a wajen ba, Kuma gaskiya ne.
Ya zama cewa an kira ki a ce, "Naomi, me ya kamata a dinga kiran ki ne? Me dinki ne ko ko mai haɗa takalma ne ko mai kitso?"
Ka bari mana sai ka bari, ai gaba ɗaya na son haɗa sunan sana'o'in da na san na iya yi sosai, sai in haɗa sunayen su gaba ɗaya, sai in yi forming suna ɗaya.
Suna ɗaya. Ai wai ya kamata a ɗan keke ki shuhura da guda ɗaya ko a ce wata mai ɗinki.
Eh mana, sai in ɗora ba. Ka bari mana. To ai Gaba ɗaya all fingers ne, duk inda ka sa ka tusa ni ina daidai da wajen ne, shi yasa ai. To masu kallon mu, bara mu je shirinmu na sana'o'in mu domin ganin sana'a da muke ɗauke da ita a wannan rana.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Muhammad Nasir Rabiu, wanda aka fi sani da Ines. Ni mai sana'ar hoto ne, mai sana'a ce ta art, mai sana'a ne na makeup, mai sana'a ne na printing. Eh to, da farko dai gaskiya ba ni da sha'awar kwata-kwata duk ɗaya daga cikin abin da na zayyana ma. To amma ka san rayuwa, abin da kake so ba shi kake samu ba. Ina bayan na gama secondary school ma, ban ma taɓa tunanin zan tsinci kaina a ɗaya daga cikin irin wannan abubuwan ba. In fact, ambition ɗina shine na zama ɗan kasuwa. To amma rana ɗaya kawai sai na wani abokina ya kai ni gurin wani, na fara koyar aikin art, irin abin da ya shafi a ɗan bubbuga suna a jikin shago haka da ɗan plate number haka da ake na babur. To da ikon Allah dai Allah ya sa wa abun albarka har muka kama ofis muka fara. Daga nan muka ƙara haɗawa da printing, daga nan na ƙara haɗawa da photography, yanzu kuma akwai gurin makeup. Gaskiya dai na kai kamar kimanin shekara 9 yanzu kenan ina gudanar da wannan sana'ar. Tun ina yi ba a karɓa har kuma Allah ya kawo ni wannan matakin da nema na aiki ma yanzu mutane suna son shigowa jikina, ba ni da inda zan ajiye su yanzu. Don haka ne ya ja mun dole sai da na expanding ɗin abin, na ƙara buɗe wani ofis ɗin a Zoo Road saboda mutane sun yawa. Aƙalla wayanda muke aiki da su yanzu, kan student da ka gani zuwa ma'aikata, mutum 42 ne a nan gurin. Ina wannan bidiyon yana cikin mako? Har yanzu dai ban fara yaye kowa ba gaskiya da sunan in buɗe masa wuri. Amma permanent wayanda muke biya albashi, like kamar salary kenan, mutum 12 ne. Akwai kuma kamar mutum 15 haka daga wannan School of Technology da Sa'adatu Rimi da FCE wanda suke service program ɗinsa a nan. So kaga wannan kai za a biya ma, ba kai za ka biya ba. Sauran kuma yaran su kuma irin apprentice ne haka wanda ake koya musu aiki, irin iyaye suna da interest su kawo ma yaro da sauransu da waye-waye haka. To alhamdulillah, ka san shi da al'amari na kasuwa irin wannan, in har kana son ka kai wani mataki wanda kake ganin wani kamar shine role model ɗinka, dole sai ka tsawaita tunaninka, ka buɗe shi sosai yadda za ka gano wani abubuwa. Gaskiya ni yadda nake samun idea ta, ba ina kallon aikin wani ba ne a Kano ko wani menene. Mostly ni Lagos nake tafiya, na je na gano wani abun wanda ba a amfani da shi a nan, sai na zo na yi appearing ɗin shi a cikin business ina, sai ka ga abun kuma ya karɓu to yadda ma bana tunani. Eh, gaskiya ba ɗaya ba ne ba. Mu a nan arewacin Najeriya muna da abubuwa, sana'o'i wanda sun fi na kudu yawa. So amma kuma kudu sun fi mu ci gaba. Tunda in ka lura ko kasuwanninmu na nan ka shiga, za ka ga duk wani babban ofis da za ka gani ko shago, za ka ga ba na ɗan arewa ba ne ba, 'yan kudu ne. Amma kuma ka ga da kuɗi da komai duk 'yan arewa sun fi 'yan kudu. Yawanci yanzu ko a gidanku in ka taso kana sana'a da take ɗan buƙatar tallafi, ba mai tallafa maka, sai dai kai ta fama. Rashin jari shi yake hana 'yan arewa ci gaba. Kuma shi ɗan arewa kullum abin da ya ɗauki sana'a, ya ɗauke ta ne a matsayin abin da zai je ya ci abinci, ba wai abin da zai gina shi ya yi arziki a rayuwarsa ba, har bayan ya mutu ya zama na cewa family ɗin shi suna benefiting. So mu mun ɗauki sana'a ne a matsayin abincin abinci. Shi yasa ni yawanci mutane suke ganin kamar na bambanta, ni ba Bahaushe ba ne ba, saboda ni gaskiya na ba wa sana'a ta muhimmanci 100%.
Ina ji da sana'ata kuma ina alfahari da ita. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, ina yin wasu abubuwa da suka shafi printing da ɗaukan hoto da art da komai da komai. To ku biyo ni domin ku ga irin abubuwan da muke gudanarwa. Assalamu alaikum. To barkanku dai. Masu kallon mu, nan shine workshop ɗinmu inda muke yin duk wani abu da ya shafi art da kuma craft da design da komai da komai. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bayan ka yi design ɗin abinka a cikin kwamfuta, wato through Corel Draw, ka fitar da duk abin da kake so. Wannan ɗan logo design ne za mu yi amma through wood carving. So da farko za ka fara ɗauko gum, original gum irin na takalmi. Za ka fara applying ɗin shi a jikin board ɗinka kamar yadda kuka ga ina yi yanzu. In ka sassaka, ka sassaka ya bushe, sai ka zo ka yi mounting ɗin paper ɗinka a kai. Shi wannan bencin an yi shi ne kawai saboda yanka wannan abun. Wannan in ka cire shi haka, kaga ka cire logo ɗin. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, duba da yanayin lokaci, lokaci ba zai bar mu a wannan gaba ɗaya ba. To wannan shine finishing wannan ɗinmu da muke nema, shine finishing wannan ɗinmu da muke nema. Bayan ka gama yin sa haka, to wannan dama shine background ɗinka. Kaga shine sai ka zo ka fixing ɗin shi kamar yadda kuka gani haka. Za ku ga ya zauna akan wancan daram. To kun ga an samu duk abin da ake so ya zama 3D. To shi muke sanyi kamar haka, wanda zai iya zama da ƙafafuwansa. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuma na samu nasarori sosai a cikin wannan sana'a. Tunda alhamdulillah na samu abin hawa na mai kyau, na samu fili na mai kyau wanda gini nake yanzu haka. Sannan kuma kaga akalla yanzu na gaya ma sama da mutum 42 suna ƙarƙashi na a shekaru na, kaga ai abin farin ciki ne. Sannan abu na ƙarshe shine Allah ya bani dama na buɗe tafkeken sabon ofis wanda ina jin daɗi kullum idan na tuna mafarki na daman shine a ƙarshe, kuma alhamdulillah Allah ya tabbatar min da shi. Kaga wannan babban nasara ce. To alhamdulillah, shawarar da zan ba 'yan uwana matasa, sana'ar hannu sana'a ce mai matuƙar muhimmanci. Tunda yanzu kaga idan ka lura ni irin ayyukan da nake yi wanda abokanan sana'ata suke ganin idan ka kai musu ma za su ce ma ka dawo wurin Tubeless. Da yawa gani suke ba za a iya yin sa a Najeriya ba, amma kaga ni gani ina Najeriya kuma ina Kano gashi kuma ina yi, kuma alhamdulillah duk wanda na ba za ka ga is well presentable. To kaga ina ba 'yan uwana matasa shawara da mu riƙi sana'ar hannu hannu biyu, saboda sana'ar hannu ita ce za ka fito baka da ko sisi, kaga ka koma gida da 100,000, miliyan 1.
To Muhammad Nasir kenan a cikin wannan shiri na sana'o'i, shi ma za mu iya cewa mai sana'a goma ne, don kin ga abubuwa da yawa yake yi kamar yadda ke ma kike yin abubuwa da dama.
Gaskiya ga abubuwa daban-daban. Amma wannan gaskiya fi ƙarfi na.
Tubeless ko?
Tubeless gaskiya fa tubeless ne fa, ya cika tubeless. Kuma ka san yanzu tunda an fara zaɓe ko kuma an shiga lokacin zaɓe, gaskiya zai kuɗi. Saboda haka ga irin motocin nan da ake canza mishi wannan, sa musu wannan stikokin nan, kuɗi ne fa ake samu fa.
Kwarai da gaske.
Sosai kuwa.
Ai kin san batun da muke na wani lokaci, ka kalli yanayin da ake ciki yanzu, kin ga shi yanayin sana'ar da yake yi. Ina ganin kamar baya ga irin 'yan siyasa, akan sami kamfanonuwa da zaka ga wani lokaci suna so su yi talla, sai su liƙe motar su da hoton wani ko hoton kamfanin sabulu ne ko wani abu makamancin wannan.
Gashi har signboard su billboard duk yana yi.
To idan ya juya, kin ga lokacin siyasa, sai idan an tashi daga lokacin siyasa sai kuma yin wani abu nan.
Kamfanoni ma sai a yi.
Kwarai da gaske.
Because ga su irin su rappel, irin su microphone box ɗin nan duka yana ne kai mutumin nan ya tara.
Kin ga sana'a goma kenan a ciki ɗaya ce, amma ya faɗaɗa tunaninsa, kuma kin ga zai faɗaɗa ribar da yake samu, abin da ake buƙata.
Gaskiya magani. Kuma kaga gaskiya inda ya burge ni, Da ya tara matasa kuma duk masu yana koya musu. Kuma kaga shi kamar yadda ya wannan magana, ya ce ya fara ne da zane, ya iya zane. Ka gane, shi sa ai na tuna a lokacin da muke makaranta, idan aka ce "It's time for drawing," sai na ga ce to drawing, me ake yi da drawing ne? To kaga idan tun suna makaranta suna wannan drawing, daga nan fa wannan ƙwaƙwalwa ta suke ƙara bunƙasa, take ƙara wannan, suke iya zanen wannan abubuwan da suke yi. Kaga gaskiya.
Kisan banda koyar da sana'a, min banda yin sana'a ita kanta, koyarwa ma wani lokaci tana da riba. Idan zaki iya tunawa, akwai wata mata wacce muka kawo shirinta a nan, wacce take yin zane a jikin kaya.
Kaya haka.
Ita ma akwai ɗalibai da take koyarwa wa'annan sana'ar. Idan baki manta ba, kusan ɗalibi ɗaya zai iya biyan kamar 5,000 a wata 3 ko 4. Idan kika kalli kamar ɗalibai mutum kamar 30, 40, in kika kalli shi kansa wannan kuɗin wani abu ne na musamman wanda kila zaka iya kawar da wata matsala da ita.
Koya mishi. Zai tara
Kuma wannan ba faɗuwa bace, saboda koyarwa kallo kawai suke, amma kuma suna biyan wannan kuɗin.
Ina, ai kallo kawai suke ba suke zanawa. Gaskiya kuma fa ba laifi fa, yana da sana'ar hannu kam sosai.
Sana'ar hannu kenan aka ce kullum ba faɗuwa a ciki.
Ba faɗuwa kwata-kwata, gaskiya ne.
Naomi, ya kamata a koma irin wannan sana'o'i.
Ai wannan zane ni ban iya zane ba, ai ma na bar maka wannan.
Amma aikin iya sana'o'in hannu da dama.
A kai ka je ka koyi wannan, ba komai.
To zan koya.
To masu kallon mu, shirin sana'o'in mu kenan, da fatan dai kuna amfana da irin abubuwan da muke kawo muku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin dabarun sana'o'i, inda a daidai wannan lokacin muna tare da Dr. Abdulsalam M Kani, wanda da shi za mu tattauna akan hanyoyin da za a bi domin a inganta sana'ar dogaro da kai, inda a yau za mu yi duba ne akan sana'ar nan ta ɗaukar hoto da kuma zane. Sai ku biyo mu domin ku je yadda hira tamu za ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Dakta, assalamu alaikum. Barka zuwa.
Barka da shigowa.
Dakta, matasa suna kokawa akan aikin yi, kuma akwai da dama waɗanda suke da fikira ta ɗaukan hoto, kuma bugu da ƙari akwai waɗanda suka iya zane amma ba su san hanyoyin da za su bi su ci gajiyar wannan sana'a da fikira da suke da ita ba. Bari mu kalli wannan sana'a kacokan yadda take da kuma yadda za a iya cin gajiyarta. Yaya ma sana'ar take a wannan yanki namu?
To, ka san idan ka ɗauki sana'a ta abin da ya shafi ɗaukan hoto da kuma abin da ya shafi matsala ta zane kamar yadda ka faɗa. In ka kalli ƙasashe da suka ci gaba, za ka ga sana'a ce mai matuƙar muhimmanci. Ba kai kaɗai da kake sana'a ba, wasu ma za su ci abinci da dama a ƙarƙashinka. Amma mun ka ɗauki musamman arewacin Najeriya, za ka ga mafi yawancin masu gudanar da waɗannan sana'o'in, musamman ita matsala ta zane, za ga matasanmu da dama suna da abin da Bature yake cewa creativity, suna da iya ƙago abubuwa, suna da fasaha da makamantansu. To amma gwamnatoci ba su yi musu tanaje-tanajen da wannan sana'a za ta numfasa ba. Kuma za ga ɗabi'an mu, maimakon mu ƙoƙari mu riƙa siyan namu na cikin gida, abin da ake cewa ka riƙa siyan kayan da a ƙasarka aka yi, sai ga mutumin Najeriya ya je Ingila ya siyo wani zane da mutumin Ingila ne yi, sai ga mutumin Najeriya ya je Indiya ya siyo wani zane da aka yi na wani abu da ya burge shi na wannan ƙasa, ya zo da shi Najeriya. To ƙin gudunmuwa da mutanenmu in mun tashi siyan abubuwan mu siya a wajen matasanmu na cikin gida yana ɗaya daga cikin abin da yake karya musu da gwiwa wajen gudanar da wannan abin. Sannan su ɗin ma in ka ɗauka, za ka ga ba sa zamanantar da waɗannan sana'o'in nasu. Wannan shi ne.
To dakta, idan muka duba shi wannan sana'ar ta ɗaukan hoto da kuma zane, shin akwai, idan mutum yana son ya shiga cikin wannan sana'a ko kuma ga wanda suke cikin wannan sana'a, akwai abin da suke kamata ce sun tsammata cikin wannan shi sana'ar, ko watakila faɗuwa, ko kuma ana cin gajiyar wannan sana'ar?
To kin san dai dama kamar yadda a shirye-shiryenmu da muka taɓa yi a can da daɗewa, mun faɗi matakai da ya kamata a matsayinka na wanda kake son zaka koyi sana'a ko zaka soma ka wannan ɗinsu. Na farko, kana buƙatar ilimin abu. Dole akwai buƙatar in kana son kai sana'a ɗaukan hoto, to yanzu akwai waɗanda su wannan abin suka karanta. Yanzu jami'o'in ƙasashen waje akwai inda ake yin digiri a ɗaukan hoto. Za ga yanzu mata ma sun shigo cikin sana'ar. In an je gidajen biki, maimakon mata na biki kaga namiji na ɗaukan su, sai ga ta mace ce wannan abin ta karanto ta zo take yin sana'a. Kaga wajibi ne wanda yake son zai yi wannan sana'ar, akwai buƙatar ka je ka koyi ilimin abin. Sannan in ka koyi ilimin abin, to.
To akwai buƙatar walau iyaye, walau 'yan uwa, walau gwamnati, sai an shigo an dafa musu da sama musu da kayayyakin aiki, musamman na zamani, domin abin ya gudana.
Wato dakta, da ka ambaci batu na ilimi, sai na tuna da cewa muna da makarantu waɗanda za ka ga kamar irin su polytechnic haka, sukan koyar da abin da ya shafi irin arts and design haka. Kuma mafi akasari za ka ga maza sun fi karɓa irin wannan kwasa-kwasan su je su ce za su karanta, su ma tsirare daga cikinsu. Mata sukan zauna ba tare da sun yi tunanin wannan sana'ar ita ma ta dace da su ba. Kuma kamar shi zane, muna ganin kamar abu ne wanda mace tana daga cikin gidanta za ta iya yin zanenta ta bayar a kai mata waje a tallata mata shi. Kuma batu da kai na kamar shi shafukan sada zumunta, kowace irin shawara a daidai wannan gaba za a bayar, musamman mutane su fahimci irin muhimmancin shiga makarantu domin koyon irin wannan abubuwan?
To shawara shine matakin farko, ita kanta ko gwamnatocin namu, akwai buƙatar hidima da ya kamata a yi wa wannan sassa daban-daban. Yanzu ka je polytechnic, za ga akwai sashe na musamman, ko ka ce faculty, ko ka ce department, ko wani sashe da ake koyar da wannan abu. Amma in ka je, abin takaici, sai ka ga kayayyakin da ya kamata a samar na a koya musu a aikace. Yanzu ga malami zai ce maka na yi digiri na ɗaya, na biyu akan abin da ya shafi art and design, amma in ka ce mai da Allah zo ka zana mana abu kaza, sai ya kasa, saboda sanda ya abin ilimin abin ya samu a takarda kawai. To kaga ya kamata mu yi koyi da sauran ƙasashe da suka ci gaba. Za ga duk abin da za a koya maka, za ga ana samar da kayayyaki na abubuwa da ya kamata a wannan. Ba zan iya tuna yanzu a jami'ar da na je a India, in ka je za ga suna da faculty guda na koya fina-finai. Duk abin da ka sani suna da shi a cikin wajen. A wajen ake kamar ma sinima din, duk abin da ka sani an zuba shi a wajen domin ɗalibai bayan an koya muku a aji za a zo a aikace. To mu ma akwai buƙatar gwamnatocinmu, makarantun da ake koya kamar ƙira da makamantansu, zanuka, to a yi ƙoƙari matuƙa a samar da kayayyakin. Sannan don gwamnati ta ƙarfafa musu gwiwa, ya kamata mi kamar yadda ƙasashen da suke tasowa suke wannan. Yanzu a India, in kana da irin wannan kamar fasaha ta zane ko ma na irin abu, gwamnati a matakin farko in ka zo wajen yi maka rijista na kasuwancin, za su yi maka kyauta. Haraji za a ce mun yafe maka kamar na shekara 20 ko 30. In kasuwancin ya ɗago, ya bunƙasa, sai ka ci gaba da biya.
Za mu sake yin wani tsokaci akan batun da ya shafi waɗannan zane da muke batu a kai, domin idan ka shiga kamar majami'u ko makarantu ko kamar bankuna, za ka ga wani zane da kila wani ya zauna ya yi, ko na fenti na wani ɗan ƙauye haka, wata 'yar bishiya an yi an makala a jikin bango, kuma ana siyan su da makudan kuɗaɗe.
Ko wata fulawa haka.
Akwai buƙatar a ce an samu wayewar kai, su waɗanda suke da wannan fikira ta zane su gane cewa wannan ita ma tana da wata kasuwa ta kanta. Shin ana iya fitar da waɗannan kayayyaki kamar daga nan Najeriya a kai su ƙasashen waje, yadda Turawa za su iya gani su yi sha'awa, ko kuma idan sun shigo kamar masu yawon buɗe ido, in suka gani suna iya sha'awa su fita da su?
Dama ya kamata a ce mi kamar yadda ƙasar Indiya ta yi, a ce mu samar da kasuwa ko wani waje na musamman da za a kai waɗannan kayan. Kuma kakkamanta baiwar da Allah ya mutanen Najeriya, in ka je a Indiya za a gan mu muna ta zanennuka. Kawai ina ganin kamata ya a ce mi abu guda ɗaya, mu yi ƙoƙari mu saba da ɗabi'ar amfani da kayanmu na cikin gida. Yanzu wala Allah agogon hannunka ba daga Najeriya aka yi shi ba, takalminka ba daga Najeriya ba ne. In ka je Indiya, kaso 99 na duk abin da za ga ɗan Indiya yana amfani da shi, a Indiya aka yi shi. Amma yanzu duk bankunan Kano, ko ina ne ka je, duk zanen da ka gani ba a Najeriya aka yi shi ba. Kaga ka sama wasu aikin yi, ka ƙara talauci da rashin aikin yi a cikin ƙasa.
Masha Allah, Dakta, lokaci ya ɗaga mana hannu. Akwai batu da dama da ya kamata mu tambaya.
Dakta, mun gode
Na ga sai Naomi ma tana ƙoƙarin wata tambaya, kuma gashi lokaci yana ɗaga mana.
Ma ƙara haɗuwa da shi wani satin Allah ya
Na ganin wani lokaci za mu sake tattauna kan irin wannan batu insha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Mun gode ƙwarai da gaske da lokacinka. Masu kallo, shirin dabaru sana'o'i kenan, inda muka kasance tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wanda ya mana bayani akan hanyoyin da za mu ci gajiya ta wannan sana'a, musamman abin da ya shafi zane da ɗaukan hoto. Idan kana da ko kina da fikira ta zane, mun ji bayanin da ya yi akan cewa za mu iya cin moriyar wannan sana'a. Da fatan an karu da abubuwan da aka ji a wannan tattaunawa tamu.
Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Ko Kun San, shirin da ke bibiyar masana'antu, cibiyoyi, hukumomi daban-daban domin kawo su kusa da mu domin mu ƙara da abubuwan da suke gudanarwa. Yau ba mu san me za a ɗauko mana ba a cikin shirin, tunda an kasance ana shiga a fita, a zakulo mana su ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya. Muktar yana ƙoƙari.
Kwarai da gaske.
Muhammad, ka san ya kamata mu ma mu yi wata ƙungiya da mu ma fa zai shiga da mu ma za mu shiga da cikin wannan shirin fa. Ka san mun daɗe muna ta magana za mu yi kirkiri wannan.
Akwai kungiyoyi fa, Naomi, akwai kungiyoyi da dama. Ni abin da nake buƙatar a ce matasa suna yi a wannan lokaci shine ya zama daga cikin unguwa ake farawa. Ku kalli matsalolin da suke damun ku a kowannen yankin naku, ku fito da irin wannan ƙungiya. Akwai wata ƙungiya da na sani a wata unguwa wanda su damuwar da suke duba shine su ga matasan da suke unguwarsu, wani gida ne ake da yaron da kila ko mahaifinsa yana da rai ko ma baya da rai, ba zai samu dama zuwa makaranta ba. Su matasan da a tsakankanin su sukan dan yi kamar gudunmawa ko wani abu na haka, sai su dinga kai yara makaranta. Irin wannan shi ake
ƙoƙarin. Kungiyoyi yana da matuƙar amfani. Ai kamar wani shiri ne da muka taɓa yin irin wannan ƙungiyoyin da ake yi, shi ya ce da kanshi ma ya fara yi irin lokacin da yake makaranta, duk littafin da suka yi amfani da shi ba sa yarwa, ajiyewa suke yi. Idan ka wuce wannan matakin class din, za a iya samu a ɓoye littafin ga wanda suke son su shiga makarantar, sai su yi amfani. Shi ba shi da ne ma wannan aka yi wannan abu.
ganin kamar a garin Katsina
To gaskiya tun daga lokacin abin sai na ga ganin gaskiya ba wai sai kana da wani makudan kuɗi zaka je ka buɗe ƙungiya ba, a'a, dan abin da zaka dan taimaka.
Ai abin a zuciya yake. Ina ganin lokaci yayi domin da zamu inda zamu je mu kasance tare da Muktar Muhammad Bello a cikin wannan shirin na Ko Kun San. Masu kallo, ga Muktar idan kun shirya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ko Kun San. Shirin da a kullum yake ƙoƙarin ziyartar hukumomi daban-daban, kama daga na gwamnati, masu zaman kansu da wasu ma da suke wasu ayyuka domin ci gaban al'umma. Inda a yau muka ziyarci ƙungiyar mata da matasa domin samun zaman lafiya, wadda take ayyuka daban-daban domin ci gaban al'umma. Sannan hankali idan kun biyo na cikin wannan shiri, za mu tattauna da Hajiya Jummai Alhamdu, wadda ita ce take jagoranta ko kuma ce shugaba a wannan ƙungiya mai zaman kanta. Hajiya, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am Hajiya, kamar yadda na gabatar da ke, ke ce shugaba a wannan ƙungiya wacce take ayyuka domin mata da kuma samar da adalci da kuma zaman lafiya tsakanin al'umma.
Haka ne.
Shin da farko yaushe aka kafa wannan ƙungiya, kuma me da menene ayyukan ku?
An kafa wannan ƙungiya kamar shekara 5 da suka wuce. Kuma ayyukanmu shine kamar da sunan take, samun zaman lafiya da adalci wa mata da matasa. Ayyukan da mukan yi kuma sun haɗu da haɗe da fahimtar da jama'a game da mahimmancin zaman lafiya da samarwa harkokin adalci na harkar yau da kullum.
Hajiya, yake ganin ci gaban matasa da mata musamman a wannan yanki namu na arewacin Najeriya? Shin ana samun abin da ya kamata ko kuma har yanzu ana nan jiya yau?
A halin yanzu yawanci lokaci ba a damawa da su. Ana ganin kamar mata babu rawa da za su taka ko kuma babu wata gudunmawa da za ta bayar wajen ci gabar al'umma. Akwai rashin fahimta ta nan. Haka kuma matasa ana ganin kamar su ba su da basira ko ba su da ƙwarewa na jawo su cikin harkokin yau da kullum, musamman na ci gabar al'umma.
Ya yake ganin alaƙar ci gaban matasan arewacin Najeriya da kuma waɗanda muke da su a kudancin Najeriya?
A halin yanzu ba mu yi nisa ba. Su can kudancin Najeriya sun yi gaba. Sun yi gaba kuma musamman saboda ilimi. A matasanmu na nan kuma ilimi da sauranmu.
Shin kina ganin me janyo wannan matsalar?
Akwai matsaloli da yawa game da hukumar ilimi. A koyaswa akwai rauni a wajen koyaswa. Yaran ma ɗaliban ba su cika mai da hankali wajen karatu ba.
Hajiya, za ki ga kusan cewa har yanzu abin da ya shafi karkara akwai matsaloli musamman da suka shafi mata, kama daga mace-macen mata lokacin haihuwa, barace-barace da rashin ma tura 'ya'ya mata makaranta. Shin yake kallon irin waɗannan matsalar musamman a nan ɓangaren namu na arewacin Najeriya?
Har yanzu rashin fahimta Da kuma wayar da kai game da mahimmancin ilimin mata da yara maza matasa kan abin da za su iya yi na tallafawa jama'a, kan cewa idan sun yi ilimin nan ba don kansu ne ba, al'umma ma za su sami ci gaba.
Kun taɓa yin Kun taɓa yin wani yunkuri ne wurin ganin cewa kun ziyarci, ko kuma in ce tunda jihar Kano na da faɗin gaske, dukkanin ƙananan hukumomi kun ziyarta, kun ga irin matsalolin da suke da shi?
Tukunna ba mu kai wannan matsayin ba, da shike a yanzu haka mun fuskanci zancen zaman lafiya ne da adalci.
Farko.
Abin da ya dame mu a yanzu haka da muke aiki a kai shine na ɗaya gefen fyaɗe da ake ta fama da shi.
Na mata da maza.
Na mata da maza. To akwai tallafi da muke wa waɗanda abin ya shafa, musamman haɗin gwiwa da muka yi da wasu a Wudil. Muna ba su ɗan taimako da za su shigo gari su kawo.
Taimako ta wani fanni? Ta bi musu haƙƙinsu ko kuma?
Bin haƙƙinsu, amma musamman ta biya musu kuɗin mota da za su shigo gari. Sau da yawa waɗanda abin ya shafa ba su da abin zaman gari. Sai
Misali su shigo cikin gari su ne a je kotu ko
su kawo ƙara, don duk inda ya faru dole a kawo ƙaran a nan gari a Shahuci. Nan ne gidan 'yan sanda take. Nan ne za a kai.
Inda ake karɓa wannan ƙorafin.
Eh, ƙorafin. To sai da yawa kuma marasa ƙarfi su ne abin ya Yawa, ba za su iya, sai su ce mun bar mu Allah, mun yafe ko wani gaba.
Ba za su iya zuwa ba. Na'am. Duba ga yanayin muhimmancin da ƙungiyoyi masu zaman kansu suke da shi musamman tsakanin al'umma. Za ki ga har yanzu akwai kallo da al'umma suke musu, akan samu matsalar kashe maraba. Wataƙila wata ƙungiya ko wani ya ba da gudunmawa, ya ba da kuɗaɗe wurin tafi da ayyuka, sai kiga an karkatar da wannan kuɗaɗen zuwa wasu wuraren. Ya kike kallon wannan matsalar musamman akan ƙungiyoyi masu zaman kansu?
Lallai ka akwai wannan suka ba shakka, amma kuma ba kowace ƙungiya ce take da wannan ba. Kamar yadda aka sani cewa kwai ɗaya yakan ɓata sauran, amma kuma ba duk kwan ne yake lalacewa ba.
Lalacewa.
Akwai wasu kan lallai in an ba su kuɗin ba za su yi ayyukan ba, kuma wannan bai dace ba.
A ƙarshe, na san kusan kimanin shekaru 5 da kuka ɗauka kuna irin waɗannan ayyuka wannan ƙungiya naku, ba za ku rasa irin nasarorin da kuka samu ba.
Muna da masu bibiyan abubuwan da muke, wato board kenan. Su wayannan shugabannin namu suna aiki sosai, suna sa ido kan abubuwan da muke yi. Wannan nasara ne, don na san wasu ƙungiyoyi ba su da wannan, kawai dai aikinsu ne suke, ko wani na duba su ko baya duba su, babu wannan. To ni na da wannan fariya cewa board ɗinmu na da aiki sosai. Sannan kuma muna da mata da muka koyar da su, muka horar da su game da ayyukan zama hannu na taimakon kansu, na kula da a iyali da abubuwan da za su tallafa ma kansu da iyalansu.
Hajiya, mun gode da lokaci da kika ba mu samu damar tattauna da ke.
Na gode.
Jama'a masu kallon mu, duka duka yadda tattauna mu ta kasance kenan da Hajiya Jummai Alhamdu, wato shugaba a wannan ƙungiya ta matasa da mata domin samar da ci gaba kuma domin wanzuwar adalci a tsakanin al'umma. Mun ji irin kira da ce musamman ga kungiyoyi masu zaman kansu da kuma irin ayyuka da wannan ƙungiya take na tsaftace kalamai musamman ga al'umma. Ya kamata duk abin da zaka ce, ko da ra'ayinka ne, ya kasance ka tsaftace harshenka. A madadin ita baƙuwar tawa nake cewa za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunci domin ku turo mana irin ƙungiyoyi ko kuma cibiyoyin da ni da ku ya kamata mu san irin ayyukansu. Muhammad da Naomi, gare ku.
To, Women and Youth for Justice kenan, wato ƙungiya mai wayar da kan mata da kuma matasa akan bin doka da kuma oda. Muhammad, kaga wata ƙungiya su kuma yadda suke tallafa su kuma suke taimaka jama'a.
Wato ina ji daɗi matuƙa, Naomi, Saboda abin da ke faruwa yanzu kamar a cikin al'umma, matasa ko kuma in ce yara, amma bai na yi mamaki da aka sa kamar su mata kaɗai, amma da yake kin san akwai mahangar da su suke kallo.
Gaskiya. Suke duba, gaskiya.
Ita doka da oda wani lokaci ita ce kamar al'umma.
Sosai.
Da inda aka ce babu bin doka, babu al'umma.
Ai babu al'umma kenan, Gaskiya.
To wani lokaci akwai ka'idojin da wasu ba mu san abin da yake wakana ba, kamar a doka a ce ga dokar ƙasa, ga abin da za ka yi ya zama ka saba, ga laifin da abin wani abin kana ganin shi kamar daidai ne.
Daidai ne, amma su a wajen su akwai irin rules and regulation da ake bi.
ƙwarai da gaske.
Kamar kaga akwai lokacin da nake tafiya hanya, wani ne a irin kamar hatsari aka yi, to irin ɗayan bai tsaya ya fita ya ji abin da ya faru ba, kawai sai ya sa wannan gayan duka. To kaga ya kamar ya ɗau doka ne a hannun shi. Ai ta yaya za ka yi ka tambaya me ya faru, waye kaza kaza ya faru? To irin wannan kungiyoyi suna taimaka ne su ga wayar da kan al'umma, ai bai kamata ka ɗau doka a hannun.
Hannunka ba. Akwai police station zaka iya zuwa ka yi report. Akwai irin abubuwa, kungiyoyi daban-daban zaka iya zuwa ka yi report.
So da yawa Akan take haƙƙin mutane, wani lokaci su rasa ina za su tunkara. Haka zalika wani lokaci mutane ba da sanin su ba sukan aikata abubuwan da suka saba dokokin ƙasa ko kuma na jihohinsu ko na ƙananan hukumomi, kamar batu irin na ƙona gurare misali, mutum ya ɗauki wuta ya cinna wa ciyawa, a tunaninsa kawai ƙonawa yayi shi, kila da rani ne ta bushe, ya ƙona, kuma akwai dokokin da suka hana wannan.
Suke yi. Ya cinna. Shi ba ruwan shi, ai kawai, Akwai.
Haka zalika kamar mutum ya shiga jeji ya je ya sare itatuwa ba tare da izini ba, shi ma wannan kinga akwai dokar da ta hana haka. Idan baka sani ba ko an wayar maka da kai, kai kana ganin kamar kila abinci ka je ka ci ka nemo, an zo an kama ka, sai ka dinga tunanin an ha'ince ka.
An kama ka ka sara. Gaskiya ne.
Wayannan amfanin irin wayannan ƙungiyoyi kenan, kuma ina tunanin yiwuwar su kuma samun su a cikin al'umma yakan ƙara wayarwa mutane da kai matuƙa.
To masu kallon mu, bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu shiga duniyar fasaha domin ganin abin da ake ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Za mu kasance tare da Abdulbasit Musa. Na san ba a rasa nono a riga.
Ina ake rasa. Ni dai kusan kullum dai na wannan korafin, Abdulbasit, sai na samu wannan manhaja mai samu da yadda ake samun kuɗi, ba sai ka je ka wahala ba, sai ka siyar ka siyar ba.
Ke ita wannan manhajar kaɗai kike Wai ba manhaja mai yin girki ne ita?
Shi da ke ta jira. Akwai mana. Akwai sosai ma kuwa.
Eh, manhaja mai koyar da girki ko?
Akwai sosai ma kuwa, ana amfani da shi.
Akwai manhaja da ta motsa jiki, kwanaki na same ta kuma na ina sata a waya, kamar akwai abin da kake buƙata. Ba mamaki kila baka da wanda zai maka atisayen abin da kake buƙata. Kin san wani
Sai ka dinga bin wannan abu, yana gaya maka ga abin da zaka fara daga wannan, sai kai kaza guda nawa zaka yi
Kada ka je kana neman yin kiba a hannu kuma ka je kana kiba a kumatu.
Kana da kai. To Allah ya kyauta.
Amin su ba.
Abdulbasit, mun dawo gare ka idan ka shirya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin na duniyar fasahashin da ke tattauna akan fasahohi, musamman fasahar nan da ta shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. A cikin shirin namu ne muna tare da Suleiman Sufiyan Dan Malam, wanda ɗalibi ne da ya karanci kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, ya kuma ƙirƙiri manhajar da za ta taimaka wa masu auna filaye domin ganin cewa sun auna da wayoyinsu na hannu. Malam Suleiman, barka da shigowa duniyar fasaha. So zan so in ji menene kamar abin da ya ja hankalinka farko ko kuma ya baka sha'awar ganin ka ƙirƙiri wannan manhaja.
Okay. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Suleiman Sufiyan Dan Malam. Abin da ya ja hankali na kirkiri wannan fasaha shine ganin matsaloli da akan fuskanta wajen auna fili. Sannan kuma wani lokaci za ka ga cewa idan mutane suna son su ko sai carpet ko rug ko tile a gida, sai sun samu wanda yake shi expert ne a wannan fanni kafin za su iya yin wannan. So manhaja za ta taimaka wa su kansu wanda suke su expert ne a wannan, sannan kuma za ta taimaka ma wanda shi kwata-kwata ma ba architect ba ne kuma ba surveyor ba ne.
Kawai yana son ya san faɗin waje ne.
Yau yana son ya san faɗin waje ne ƙwarai.
Kamar me da me kai amfani da shi wajen ƙirƙirar wannan manhaja?
Eh, abin da ni amfani da shi shine akwai Android Studio, wanda yake shine ake amfani da shi wajen ƙirƙirar Applications wanda za su yi aiki akan Android platform.
ƙirƙirar application.
Akwai kuma Google Map API, wanda yake library ne wanda ke open source abin nan ne wanda Android take Google take providing. So wannan su ne basically abubuwa muhimmai wanda aka amfani da su wajen ƙirƙirar wannan fasaha.
To amma bara in ka ce Android Studio, akwai waɗanda suke amfani da Kotlin ko kuma Java wajen ƙirƙirar application ɗin. Shin da wani yare kai amfani wajen ƙirƙirar?
Yawa, ka san kamar yadda ka ce Kotlin, like shi ita na'ura mai ƙwaƙwalwa ba ta gane yare na mutum. So dole ne sai mun akwai languages wanda yake an riga an ƙirƙire su kuma suna nan a abin nan. Kawai abin da muke buƙata shine in mun san yadda ake amfani da su, kawai za mu yi amfani da su mu gaya ma ita na'ura mai ƙwaƙwalwa ga abin da muke so ta yi. So akwai languages da dama, amma ni Android ne amfani da shi, Android kamar Java kenan, amma Android Studio ne shi IDE inda ne amfani da shi, amma language din shi ne Java. Akwai languages da dama wanda ake zaka iya amfani da su ka yi wannan fasaha, amma dai Java ne amfani da shi.
To kasancewar ka yi wannan, ta menene irin abu na farko da ya ja hankalinka? Shin ka karanci computer science ne ko kuma a'a, architecture ka karanta? Tunda abubuwa ne auna fili da auna dan faɗin wuri abubuwa ne da suka shafi architecture, duk da cewa ɗalibin da ya karanci computer science abin zai iya bashi kamar Bara in taimaka wajen wannan. So kamar me ka karanta a makaranta da ya sa ja hankalinka kai wannan?
Ok, computer science na karanta a makaranta a jami'ar tarayya da ke Minna kenan, Federal University of Technology. Abin da ya ja hankali na zuwa wannan abin nan din shine shi programming generally za ka ga in ka kalle shi maganta matsaloli yake yi. So muna duba abu ne mu ce akwai matsala a society ɗinmu ko kuma akwai matsala a kamar al'umman, matsala da ke faruwa a cikin al'ummar, sosai mu ga ya za mu yi amfani da ita wannan kimiyya da muke da ita mu magance matsaloli wanda yake suke addaban mu. So ita matsala ta abin nan auna fili ko auna wuri, za ka ga cewa matsala ce wadda yake tana addaban mutane ƙwarai da gaske, wanda za ka ga cewa idan yanzu misali na ce zan gayyaci wani surveyor ko kuma shi civil engineer ya zo ya ɗaukan mun measurement, awon wuri da sauri kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, za ka ga zai caji ni kuɗi da yawa na farko.
auna awon waje.
Sannan kuma bayan haka za ka ga cewa abubuwan da zai kawo manya-manyan abubuwa ne wanda yake za ka ga suna da nauyi, kuma shi kanshi sai ya sha wahala sosai, sai ya samu mataimaka kafin ya iya yi.
Za su baka tsoro.
To amma shi wannan application da muka yi kawai akan wayarka ne. Abinda kawai kake buƙata shine ka je Google Play Store ɗin nan da ake inda zaka iya downloading din applications, da ka yi downloading kuma zaka iya amfani da shi kai tsaye.
Ya sunan application din?
Sunan application din Is Measure.
Is Measure.
Eh.
To kamar irin ka ce Is Measure, ƙalubale wajen kirkirar application, dole ana samun errors wajen debugging, wajen abubuwa da yawa. Kamar wani ƙalubale ka samu lokacin kirkirar wannan manhaja?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya akwai ƙalubale kamar yadda ka ce, ƙwarai da gaske, wanda yake duk wani wanda yake a wannan duniya tamu ta ƙirƙira zai san cewa ƙalubale abu ne wanda yake zai zo. To amma abin da ke akwai shine in har kana da wannan zuciyarka tana so ta maganta wannan matsalar, za ka ga cewa wannan kalubalen kawai za su zama ma wani abu ne wanda yake kana farin cikin su da su kuma kana abin nan. Sannan kuma wani abu da ya zama to ƙalubale a wannan lokacin shine dole ne in kana so ka magance wannan matsalar sai ka yi aiki da yake wanda su ne experts a wannan domain din, kamar a wannan field din.
Domin dole ka zamto kana san me za ka maganta matsalar kafin ka maganta ta.
Yawa. So to aiki da lokacin na yi aiki da wa'annan lokacin ina makaranta, so na yi aiki ne da su wanda suke su suka shahara a wannan fannin a makarantar kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Minna. So abin da na fuskanta a wannan lokaci shine wani lokaci za ka ga cewa haɗin kansu yakan ɗan yi wuya. Sannan kuma su ma abubuwan da suke kake so su baka saboda kai comparing ka gani Ba ma wai ka sa ba, za ka ga cewa wani lokaci kana so ka gwada ka gani, ka comparing.
ka ƙara sawa a ciki. Wato kaɗan auna.
Yauwa, ka dai gwada su wanda suke amfani da shi da kuma naka.
Da kuma wanda za ka samar musu.
To a wani lokuta za ka ga cewa su wa'annan abubuwan da su suke amfani da su, su ma suna buƙatar su. To kai ma kuma in ka zo ka ce kuma kana buƙata a baka saboda kana so ka yi wani abun nan, za ka ga wani lokaci su ma suna da nasu buƙata, kuma kai ma kana da shi.
Buƙata.
So wannan ƙananan ƙananan ƙalubalen su ne ya sa ya ɗan ɗau lokaci kafin aka gama shi, amma alhamdulillah ke da kuma mutanen gari.
Ya sa ya an ƙara jan lokaci. To Malam Suleiman Sufyan, lokaci ya ci mana.
To masha Allah.
Sai dai mu ce mun gode, Allah ya taimaka.
To amin ya rabbi, na gode.
Jama'a, duka duka a nan shirin na mai zo ƙarshe, inda muka tattauna da Suleiman Sufyan Dan Malam, wanda ya ƙirƙiri manhajar nan ta Is Measure, wanda zai taimaka mutane ganin sun auna wurare ko kuma filaye domin ganin cewa ba sai sun biya kuɗi ko kuma tunda dai wayoyinsu kullum suna tare da su a aljihu kansu. Mare da ku a cikin shirin gaba da ni Abdulbasit Musa, yanzu ne nake cewa mu ci da shirin Gari ya Waye.
To duniyar fasaha kenan, inda muka kasance tare da Abdulbasit Musa da wannan bako nasa wanda ya haɗa wannan manhaja ta musamman domin gwajin filaye. Ina ganin kamar wata mafita ce aka samu.
Gaskiya wata mafita ce.
Da yar waya ke yanzu sai ki gwada girman kicin ɗinki.
Wato idan na je zan je in siya fili yanzu, na ce ina son 5 by 10 ake cewa ko 10 by 5 ne? Kun je siyan filaye.
Akwai 50 by 50 ko 50 by 30, ƙanana fa kenan.
Eh, so kaga akwai wasu mutane da aka je siya filin sai kaga sun ɗan rage wani ɗan plot kaɗan. To daga nan zan iya zuwa to da manhaja ta sai in auna in ce ai 50 by 50 ne jiya na ga 40 by
Ni abin da nake tunani ma, kamar yanzu kin ga yadda kika faɗa, ta nuna cewa kila mata ba su saba da irin wannan sunaye ko kuma ce gwaje-gwaje.
A'a, yanzu dai
Ai misali kamar yanzu a zo ɓangaren ƙosai ne.
A to ai ɓangaren ƙosai ne, kai ko ka san abin.
In aka Ke kika san me kika haɗa, ke kika san albasa mai lawashi kika sa ko mara lawashi.
Wato wannan filin wato ba ɓangaren bane.
Ɓangaren filaye ko za ki shiga sana'ar gwaje-gwajen filaye
To ka san ko zan shiga? Ai tunda an samu manhaja ai an samu maslaha kenan.
To kin ga dai ko ba komai wannan wata mafita ce.
Da ko da baka san yadda ake gwajin filin ba, za ka yi ɗaukan wannan manhajar da wayarka. An ce maka filin nan ya kai daga awo kaza zuwa kaza, sai ka ce to bari mu gwada. Idan ma kaga ya zo kusa da haka, ba mamaki a ɗan sami saɓani kaɗan ko wani abu, amma dai akalla a ce ba a cuce ka ba, ba sai ka binciko ko ka nemo wani kamar yadda ya faɗa ba, sai ka nemo masana
sun maka. A wannan abubuwan fa na filayen fa ana ɗan samun matsala fa sosai. Akwai rikici kala kala da ake a wannan idan aka zo siyan fili.
Ban san ya za a yi ba a zancen awon igiya. Kin san akwai filaye da ake yin sa awon igiya kawai, a taku kawai a ce daga nan zuwa can zuwa
Akwai wasu fa kafofin haka kafafa suke sa fa suke auna fa da shi.
A ce daga bakin bishiyar nan zuwa bakin bishiyar nan.
Plot 10.
Eh, yan karkara ya kamata su ma su ƙara karɓa irin wayannan manhajojin saboda sami canji ko.
Gaskiya kam, sosai, ƙwarai da gaske. To Abdulbasu, godiya muke ƙwarai da gaske. Da wannan shirin kuma na Duniyar Fasaha za mu dasa aya a wannan shirin namu na wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta, mun kawo muku a shirye-shirye daban-daban da suka jebanci sana'a da kuma dogaro da kai. Da fatan dai matasa, ba matasa kaɗai ba, har mata da maza, duk za a tashi a nemi na kai. Muhammad.
To Naomi, lokaci yayi da za mu yi bankwana da ku masu kallo, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa a cikin shirin Gari ya Waye. A halin yanzu sunana Muhammad Abubakar Suleiman, sai kuma abokin aiki na
Naomi David, nake cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Ma'assalam.